أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, ina so in jan hankali da nasiha don son Allah, don son manzo Allah. Mutane na da kyau su ji tsoron Allah. Yanzu yanzu na ga a Facebook na shiga nake ganin wasu shafuka suna sharing ɗin abubuwa kan cewa wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ma a Sheikh Abubakar ma Giro Argungun rasuwa. Ko da na shiga na ga comment, mutane da yawa sun yadda, duk da wasu sukan ta karyatawa. Wanda ni na san ajiya, duk da ita mutuwa ba abin mamaki ba ne a ce ka rayuwa da mutum yanzu a ce zuwa an jima Allah ya karɓa kayansa, ba abin mamaki ba ne, dan ba zai zama bai zama bakon abu ba. To amma galibi duk abin da zaka ga mutane suna yadawa a Facebook, galibi zaka ga ƙarerayi ne. Ni ko da na gani na san ƙarya ne, kuma na ɗaga waya na kira Malam Hussaini Abubakar Giro, ɗansa kenan. Muka yi waya, ya ce abin da shi ma ya ji kenan, amma malam yana cikin ƙoshin lafiya, malam ya warke. To ban sani ba, shi wanda ya suke yaɗa irin wannan abin suna da wata manufa ne, sun ƙosa ne ya mutu. To in ka ƙosa ne ya mutu, wanda kake fatan ya mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Amma manzon Allah irin wannan. Sun burin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, Allah ya ce innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, kuma su ma za su mutu. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allah bai taba sanya ma wani mutum dawwama ba tun da ake. Yanzu idan har Malam Abubakar Giro ya mutu, ko za ku dawwama ne? Yana daga cikin nasihar da Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa an kasratul qila wa qal, yawaita an ce ka ce. Babban abin da ya fi hatsari ma mutumin da zai sharing ba tare da ya san source ɗin abin ba. Domin ta iya dan na ga wasu abin mamaki da Ahlus Sunna ma suna sharing. Ka sani fa, idan kai sharing abin, sharing wannan kaɗai zai iya kai ka wuta. Saboda ka yi sharing abu baka da tabbacin gaskiya ne, alhali ƙarya ne, kana daga cikin masu yada ƙarya da yake na masu yada barna a doron ƙasa. Allah yana faɗi cikin Alkur'ani cewa la taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka riƙa dogewa ka tsaya ka kafe kan abin da baka da ilimi akai. Baka ji baka ce ka ji, baka gani baka ce ka gani, baka shaida baka ce ka shaida. Wannan fa irin wannan jita-jita fa ba fa yau aka fara ba. Haka aka ɗauko wannan jita-jita aka yi a Sheikh Abdullahi Bala Lau. Aka zo wajen waye waye waye. Wanda mutum yana zaune lafiya ka zo ka dinga yaɗa ƙarere, riban me zaka samu in ka yaɗa ƙarya? Riban me zaka samu? Ita mutuwa dai tana kan kowa. Izal malmana akta akhta'atka wa sadafat hamimaka fa'lam annaha sata'udu. Dan mutuwa ta ɗauke wannan kusa da kai, kakkai tsammanin ta tafi kenan, wallahi za ta dawo ta ɗauke ka. Menene amfanin ka riƙa yaɗa jita-jita? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duka abin da kake rubuta an tantance fa, an rubuta an aje, kuma zaka zo kiyama ka ba da shaida kan abin da kake yadawa. Kai sharing, kai sharing ko kana da dalili akan sharing ɗin da kai, kana tabbace wannan labarin gaskiya ne? Ka yada, wannan ya yada, wannan ya yada. Yanzu gashi kamun ka ce kwabo ko ina yanzu labari ya yada akan wannan abubuwa. Mutane bai sa su ba ku ji tsoron Allah ba. Ƙarerai ƙarya, mutane ba sa jin kunya su riga rubuta ƙarya da hannunsu, ba sa tsammanin Allah zai tsaye da su ya titse su ranar kiyama sai sun ba da dalili akan abin da suke yadawa kai. Duk abin da ka rubuta ana na an taske shi an aje, kuma wallahi za ka yi bayani akan sa dilla dalla. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani magana za ka faɗa fata akwai raqib atid, yana kula, yana rubuta kan abin da ka rubuta, kwanan wata da komai. Ga hadisi Annabi ya faɗa kan ƙarƙashin wancan ayan da Annabi ke cewa wato ainihin yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, ranar da ƙasa za ta ba da labarinta. Annabi ya tambaye sahabbansa fa ma akhbaruha, menene labarinta? Sahabbai suka ce Allah wa rasuluhu alam. Annabi yake cewa za ta ba da shaidan cewa ka aikata kaza da kaza, watan kaza ga watan kaza, rana kaza ga rana kaza, ka aikata kaza, za ta ba da shaida ranar kiyama. Yanzu ka baka jin tsoron ran kiyama a zuwa aje ka a ce ka rubuta kaza a Facebook, ka yaɗa kaza? Baka jin tsoro Allah ya tutse ka ka ba da bayani akai? Baka tsoron Allah, baka jin kunyan Allah, baka jin kunyan mala'ikun Allah, kana yaɗa ƙarya. Riban me zaka samu? Nawa za baka? Nawa kake samu a cikin abin da kake yaɗa na ƙarya?
Allah yana cewa wailun yawma izin lil mukazzibin. Banan azaba ta tabbata ga maƙaryata rana. Ku ringa yada ƙarairayi kan abin da bai faru ba, ka kafa ka tsare, ka rubuta a yi sharing kuna ga su nan irin waɗannan shafukan na bogi. Duk ga su nan suna jira, ba su da aikin komai sai su ɗauko abu su yaɗa. Kamar suna jira irin wannan abin ya faru ne su je suna yayyadawa. Saboda haka mutane yana da kyau a ji tsoron Allah. Bu sani ran kiyama Allah zai tambaye mu kan abin da muke aikata. Datan ka da kai wasting ko akan bai kai wasting za ka yi bayani ranar kiyama. Datan ka da kai wasting ko akan bai kai wasting sai ka yi bayani ranar kiyama. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu sani cewa akwai kiyama. Kai da kake fata ya mutu, watakila ma mutuwan akan ka take. Watakila a shekarunsa da zai a duniya sun fi naka. Me za ka faɗi ma Allah an ka mutu a wannan halin? Ya muke zama irin gidadawa ne, marasa ilimi, marasa jahilai, marasa sanin abin da ya kamata. Babban mutanen da suka fi ba da takaici shine mutumin da yake yada abin da bai da ilimi akai. Mutum ya yi sharing, ya yi posting, kai sai ka ɗauka ka kai ta sharing. To me amfanin sharing nan? Gaskiya ne? Yana da kyau ku sani cewa muna da kafafen yada labarai wanda suke da inganci, wanda da zaran ka ga labari a wajen zai wuya ka tabbata ka bi wannan labarin ka ƙarya ne. Akwai BBC Hausa, ka ga labari a BBC Hausa? Akalla ma akwai Legit, duk da su ma suna ɗauko labaran ƙarya, amma akalla dai suna ƙoƙari su ma. Duk baka ga labarin ba sai a wani shafi wanda kwata-kwata ma account ɗinka ya fi shi daraja ta Facebook. Amma za ka je ka ɗauki abu kai sharing. To duk abin da ka je kai sharing, wallahi, wallahi yana nan za a bayani, za ka bayani ranar alkiyama. Saboda haka muna mika addu'a da fatan alheri da kuma addu'an Allah ya ƙara ma Sheikh Abubakar Giro lafiya. Wai da suke yada irin wani abin, in ba shiryawa ne Allah ka shirye su. In kuma ba shiryawa ne Allah ka sai da za ka yi da su, ya Allah ka hana su samun dama, ka hana su duk wata dama da za su riƙa irin wannan, ya Allah. Wannan shi ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.